Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 26 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ina ce ta fashe da kuka tana cewa, Adama, she kana raye. Labarin da suka faɗa mana gaskiya ne, wai ka ba ogan ka Yusra? Wannan wace irin masifa ce ga jefa kanka a ciki? Ban san ka da zan zuciya ba, da dai Abubakar ne zan ce zai aikata. Me yasa za ka yi mana haka? Inna, baba, ku yafe mini, wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Ku taimaka ku taya neman gafara a wajen Yusra, na cutar da ita ba tare da saninta ba. Cewar Adam yana matsar gwalla. Ganin inda tana kuka, baba cikin damuwa ya ce, Allah ya kyauta, amma sun baka kyauta mana ba Adam. Yanzu har kunya da ido nake ji ga wannan yarinya. Ha kawai saboda son duniya ka ci amanar ta. Har haka lalle da mutuwar gaske kai da ko ka sha azabar Allah. Nan ko sai ka girba abin da ka shuka. Yanda ka bata lamarin kai ne zaka je ka bata haƙuri. Dan ba zan iya duban su da nema maka yafiya ba saboda nauyin abin da kai. Ai baba, haka nan za a yi. Ai masa haƙuri, Allah ma mu ne mishi laifi ya yafe mana, kuma ita ma Yusra na tabbatar za ta yafe mishi in dai tana son shi tsakani da Allah. Cewar Hadiza, ina ta katse ta da sauri. Wa ya ce ki saka baki a nan? Kin ga maza ki tashi ki bace mana kafin ki tafka mana wani shirma. Haba, ƙyale ta mana, ai mun haɗu ne kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, sannan muna godiya akan yadda Adamu ya yafe wa su Munir. Shi yasa ma muka biyo shi domin mu nemi yafiyar ku, komai ya wuce. Cewar Abba. Na ina ta dagowa kusa tana cewa, kan bala'i Adamu, ka ce ka yafe mu saboda baka san ciwon kanka ba ko? To kai in ka yafe mu ba za mu yafe ba, sai an je kotu an bi maka kadinka. Nan batun kisan kai ne fa, ba abun wasa ba ne. Inna, ni fa na yafe musu, domin kuwa har kyauta kuɗi Alhaji ya mun na miliyan 13 saboda riƙe kaina da kasuwanci. Cewar Adam. Inna ce ta washe baki tana cewa, miliyan ɗaya har 13, kai ma sha Allah, ashe da rabon mu ma za mu yi arziki. To ai ban san da batun kuɗin ba. Na haka mun yafe, sai dai mu ce Allah ya kyauta gaba. Malam, kai musu godiya mana, Adam ya dangulo mana arziki. Ai faruwar wannan abu ya zame mana alkhairi. Banda kar na yi wauta da sai na ce Allah ya maimaita. Ta ƙare magana tana yar dariya tare da washe baki kamar gonar auduga. Baba ya yi matuƙar jin haushin abin da ta ce, duk kunya ta rufe shi yadda ta kasa danne mai kuɗin a fili. Adam ma ya yi matuƙar jin kunyar abin da ta ce. Hadiza kuwa dariya abin ya bata yadda yana ta saki zancen kamar tsohuwar rediyo. Sa'aba dai ba su ce komai ba sai kallon juna da suke yi. Munir ya ce a ransa, ai Adam da wuya barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe. Shegen san duniyar Adam a nonon uwarsa ya sha ashe. Sai ya ji dariya ta kubce masa, ya saurin gimtsewa yana rufe bakinsa. Adnan ya so shi ma ya dara saboda ya hasasho tunanin da Munir ya yi, wanda shi ma irin sa kila yaransa. Mami dai kosawa ta yi su tafi idan ta kula mutanen nan ba na ƙwarai ba ne. Baba ne ya gimtse shirin ya so mai musu godiya, sannan ya ce sun yafa komai ya wuce. Allah ya kyauta gaba. Suka amsa da amin, sannan suka ce za su tafi. Baba ne ya duba ne yana cewa, na ko ruwa baki kawo musu ba, ku bari a samo muku abu mai sanyi, kun ɗauko hanya. A'a, ku bar shi, mun gode, muna so mu isa masaukin mu da wuri. Mu za mu wuce, Allah ya ƙara rufa asiri ya kuma kyauta abin da ya faru. Cewar Abba yana gama magana da miƙe. Su ma duk suka miƙe suka wuce waje, sai na har mota suka yi musu rakiya. Sai godiya suke zuba. Adam ya ce in ya nutsu zai zo har gida ya musu bangajiya. Ya ƙara yi wa Abba godiya sannan suka shiga mota. Suna jin lokacin da Aziza take cewa, inna, ashe inna mu ma lokaci yayi da za mu dangwala arziki. Sai hankalinki ya kwanta, ga dan uwana ya dawo da kuɗin da zan biya ki bashin ki da kike ta min tijara a kansa har hana na abinci ba kike. In nace ta kawo bakin ta duka ta goce, ba za ki shiru su tafi sai kin zubar mana da mutunci. Mutunci banda wanda kika zubar galan galan a cikin gida. Cewar Hadiza ta kwashe da dariya ta shige gida a guje. In nace ta rufa mata baya ta mata masifa, duk kunya ta rufe su. Ta rufe su baba saboda sun ji rarraken su kuma sun san sa ba sun ji. Direba ya da mota suka wuce, su baba suna daga musu hannuwa suka kule kafin suka koma gida. Momi ce ta kasa yin shiru cikin ɓacin rai ta ce, amma wallahi nono nono guba ne. Wannan shine haifi kamar ka in ga hali. Waɗannan mutanen sun ba mutanen kirki ba ne, mugun son duniyar yaran sak da uwarsa.
Baban ne ma da ɗan dama dama. Ayantin gaya miki har baban shi ma sai a hankali, saboda lokacin da Adam ya rasu kama dukiyar magadan suka yi suka ki ba matarsa. To Allah ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Adnan, yanzu ina muka nufa? Cewar Abba. Adnan ne ya juyo yana cewa gidan Sisira za mu domin a bata haƙuri akan abin da Munir ya mata ta yafe masa. Tun da na kira Lawal, yanzu haka ya sanar da ni inda za mu haɗu ya kai mu gidan. Abba ya ce madalla. Daga haka suka rufe hirar su Adam suka nufi gidan Sisira domin su nemi yafiyarta. Daga nan sai su wuce masaukin su su huta ga baki ɗaya. Dan Abba ya sa an yi mishi bikin wani hotel kamar gida yake, babban falo da ɗaki uku a ciki kuma har da ban ɗaki. Sun haɗu da Lawal a hanya, ya jagorance su zuwa gidan Sisira. Suna isa da suka yi fakin, Lawal ya fito ya buga Gyar Shamsu ya zo ya buɗe, wanda dama sun san da zuwan su. Dan tun jiya sanar da Nazifi a waya zai zo da baki. Da haka yana ganin sa ya ce masa Umma ta ce su shiga. Sai ya juya ya koma ciki, Lawal ya koma jikin motar sa, bai sanar da su cewar an ce su shiga. Umma tun kafin dama su karaso suka shirya zuwan su, dan har abinci suka shirya musu, duk da ban san ko su waye ba. Waina da miyar taushe wadda ta ji nama na kashin tantakwashi, sai kunun aya mai sanyi da suka hada. Duk baki ɗaya aikin Yusra ce ta suyar wainan ne kawai. Umma ta taya ta dan wani abin da ba a rasa ba. Saba suka shiga ciki, Lawal ke gaba, suka shiga falon da ba kowa a ciki sai dai sun same shi tsaf, kuma sai kamshin turaren wuta ke tashi. Mummy da Abba suka zauna a kujera, yaran kuma suka zauna a kan kafet. Lawan shi ma ya zauna a kujera. Ba jima sai ga Nazifi ya fito daga ɗakin su ya zo ya gaishe su. Sannan ya miƙe ya shiga kicin ya ɗauko musu ruwa a roba da kuma kofuna da kuma babban jag mai ɗauke da kunun aya haɗe da kofuna ya ajiye a ƙasan kafet. Ya fara zuba a ruwan ya miƙa mishi, sannan ya zuba a Momi, suka amsa suka sha suna yaba da nutsuwarsa. Sai ya zuba a Adnan, ya zuba a Munir, duk ya ba su. Ya zuba a Lawal wanda ya ce shi kunun aya zai fara sha, ya zuba mishi ya bashi. Sai da suka jika makoshinsu kafin ya miƙe ya shiga ɗakin Umma, ya kira ta suka fito tare. Sanye take da hijab, ta samu kujera da ya gefen ta Lawal ta zauna suka fara gaisawa. Duk da bata gane su ba amma bata tambaya ba. Shamsu da Fahad, Husna da kuma yaran Sisira sun fito suka gaishe su wani sha'awa da tarbiyya, sannan suka koma ciki. Adnan ne ya tambaye Sira don wajenta suka zo. Umma ta buɗe murya ta kwala mata kira, sai ga ta ta fito. Ita ma sanye da doguwar riga ta yane kanta da mayafi. Tana zuwa tsakiyar falo suka da ido da mana, sai ta ji gaban ta yi mummunar faɗuwa. Har tana dafe gefen zuciyarta da sauri tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta soma ja da baya tana hawaye. Da sauri ta juya a guje ta koma ɗakinta ta faɗa gado ta fashe da matsanancin kuka wanda har falon suna jiyo ta. Hakan ya sa jikinsu ya matuƙar sanyi. Umma ce ta katse shirin tana cewa Lawan, wani baki ne haka wanda ban gane su ba, kuma na ga kamar ita Yusra ta san su, ko wajenta suka zo ne? Kafin Lawan ya bata amsa, Abu ya ce wajen ku gaba ɗaya muka zo. Ni ne mai kamfanin da Adam ya aiki a Kaduna. Wannan shine babban yaro na Munir wanda kamfanin ke hannunsa. Sai Adnan kanin matata, kuma shi ma duk yana aiki tare da su Adam. Sai wannan ita ce matata mahaifiyar Munir. To akwai babban dalilin da ya kama wajen ku wanda abubuwa da yawa sun faru kafin rasuwar Adam. Sai a yanzu ne komai ya fito muka sani. Na a taƙaice ma Adam bai mutu ba, yana gidansu, mun bar shi a can. Nan tare muka zo da shi. Adam bai mutu ba duk tsawon wannan lokacin, to ina ya je, me ya faru da shi? Warware mun wannan al'amarin da yake daure mun kai. Cewar Umma cike da tsananin mamaki. Lawan ma cike da mamaki ya ce dan Allah ku warware mana wannan kullun. Dan kun daure mana tunanin mu ta Adam bai mutu ba kuma bai da gida ba duk tsawon lokacin nan da aka ɗauka. Yanzu za ku ji yadda lamarin ya faru. Kai Adnan ba su labari, kuma ban ce ka rage komai a ciki ba. Amma zan so Yusra ta fito a yi magana da ita. Na akwai abubuwan da bata sani ba. Cewar Abba. Umma ce ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Yusra saboda ta kosa ta ji wannan al'amari mai rikitar da lissafi. Tana shiga ta same ta kwance a gado sai riska kuka take kamar wacce aka gaya saƙon mutuwa. Umma ce ta tsaya kan ta ce kukan ya isa haka, ki fito domin mutanen nan suna buƙatar ganin ki dan sun ce akwai bayanan da za su yi wanda ke baki sani ba, dan cewa suka yi wai Adam bai mutu ba. A zabure Yusra ta tayi zaune tana kallon Umma ido waje. Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskarta. Duk da hawayen da ke kwaranya, Umma ta gaskata mata cewa haka suka ce. Shi yasa suka ce na zo ki je mu ki ji.
Da sauri ta mike ta gaba, Umma ta bi ta baya har falon. Isra ta zauna a kafet. Ta rufe fuskarta da mayafi, Umma kuma ta zauna mazauninta. Isra tana jin wani farin ciki a zuciyarta na cewar Adam bai mutu ba. Wannan wata dama ce Allah ya bata domin ta rama irin cin amanar da ya mata. Maganar da Adnan ya fara shine ya katse mata tunaninta. Ya fara ba su labarin tiryan tiryan, babu abin da ya rage wanda bai faɗa musu ba, har zuwa gidan Sa'adan da suka yi kafin su ƙara sunan. Salati kawai Umma ke ambata a fili, wanda ta kasa haƙuri saboda bugu da zuciya take na jin abin da ya gigita tunaninta. Sai ta fashe da kuka tana ta yanzu abin da Adamu ya mana kenan. Isra marainiya Allah wacce bata ji ba bata gani ba. Ya rasa da abin da zai saka mata sai wannan duk iya wahalar rayuwa da ta sha da shi a lokacin kafin ya samu aikin nan. Kai kuma bayan ka yi amfani da ita shine ka nemi tozarta ta ka yaɗa ta a duniya saboda son zuciyarka. Wannan ba ita kaɗai ka so ka wulaƙanta ba, har da ni da kuma sauran yarana, saboda duk abin da ya sami Isra ya shafe mu. A kullum dangin baban suna neman su ga abin da zai gaza a tarbiyyar yaran nan domin su samu hanyar ci mana mutunci, saboda tunda uban su ya rasu suke bina da sharri kala-kala. Allah ya taimake ni, a cikin yarana babu lalatacce, ga baki ɗaya kamila suke, wanda da ka haɗa bidiyon nan da har 'yan uwana za su guje ni. Ƙarshe zaman Kano sai dai ya gagare mu, da ka rusa mana rayuwa ga baki ɗaya, wanda Allah kaɗai ya san halin da za mu shiga. Isra da aurenta kuka wulaƙanta mini yarinya, ashe shi yasa ta kamu da haukar dole saboda ta ci mugun labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Umma ta kare da matsanancin kuka, Isra ma ta kara fashewa da sabon kuka, saboda kukan Umma ya kara tada mata nata. Sai falon ya shiru don gabaki ɗaya jikinsu ya mutu da bayanin Umma. Momi kuwa har da kwallonta don ta kasa jurewa. Umma ce ta tsaye da kukanta, ta dago tana kallon Mani da kansa ke a sunkuye, duk kunya da damuwar abin da ya aikata ya cika shi. Cikin rawar murya ta ce, Isra marainiya ce, me yasa za ku cutar da ita ta wannan hanyar? Me yasa za ku zalunce ta ba tare da sanin ta ba? To ka sani ba mu ba ko ita kawai kuka yi wa laifi, ba ita kawai kuka yi wa laifi ba da ni, Allah shine wanda kuka saba masa, na haka ku gaggauta neman gafararsa, domin wallahi ba zai taɓa barin ku ba, zai taɓa barin ku ba tunda kuka taɓa marainiya, mace kuma mai rauni. Dan Allah, dan son ku da Annabi, ku yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ban san me ya hau kaina ba a lokacin na aikata haka. Abba, Momi, ku sa baki su yafe min, dan wallahi na tabbata alhakin su ba zai bar na huta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ma ban san cewa Isra marainiya bace, da ban aikata mata haka ba, ku yafe mini. Cewar mun cikin matsanancin kuka ya matso kusa da Umma ya tsuguna ya dora kansa akan kafafuwanta, ya shiga rera sabon kuka. Umma ita ma kukan take, Isra kuma shasheka take, domin kukan nata ya ɗauke ya kuma koma kukan zuci. Mommy ita ma hawa yake fito mata sosai, to sayan su duk ya kama ta. Abba kuwa idansa ne ya ja saboda damuwa. Adnan ma sai da hawa ya fitar masa, Lawan da shine jarumi. Dan raɗaɗin a iya zuciyarsa yake ji. Fuskar sa dagula cike da tsantsar damuwa. Umma ce ta tsaye da hawayenta ta ɗago Munir ya zauna tana cewa, Allah Allah kai wa laifi shine ya cancanta ka nemi gafararsa, domin mu 'yan adam masu kuskure ne, ni babu komai a gare ni domin muna yi wa Allah laifi ya yafe mana. Me zai samu ba za mu zama masu jin kai a tsakaninmu ba? Na yi farin ciki da wannan abu ya fito fili muka sani, sannan har Allah ya sa ka gane ka yi kuskure, wannan ma kaɗai rahama ce. Sai ka gode wa Allah domin ya ƙara baka wata dama ce domin ka gyara rayuwarka. Sannan ni ba zan taɓa tilasta Yusra ta yafe maka ba, amma na tabbatar da za ta yafe maka ko ba yanzu ba, saboda na san irin tarbiyyar da na bata, tana da sauƙin kai. Umma, ai ba ni yawan laifi ba, Allah yawa, saboda ya take dokarsa, ya bi son zuciyarsa, don haka ya nemi gafararsa, dan ni na bar shi da Allah, in har Allah ya yafe masa ni ma na yafe masa. Cewar Isra take share hawayen da ya zo mata. Munir ne cikin kuka ya ce, Isra, ta ya zan gane Allah ya yafe mani? Dan Allah ki yafe min, ki furta da bakin ki, hakan zai sa na samu kwanciyar hankali. Munir, ko da ban yafe maka ba Allah ya yafe maka, to nawa yafiyar ba ta da amfani. Dan haka ka je ka nemi ilimi sosai akan neman gafarar Allah. Tana gama fara haka ta miƙe ta wuce ɗakin ta, tana wani irin nishi da fitar da numfashi kamar mai asuma. Tana shiga ɗakin da ta shiga ban ɗaki ta ɗoro alwala ta fito ta ɗauki Alƙur'ani.
Ta so makaranta a hankali, hawaye yana zuban mata mai sanyi. Wannan karatun da ta soma ya samar mata da nutsuwar ruhi. A falo kuwa Munir sai riska kuka yake yi wa Umma. Umma cikin nutsuwa ta ce, tun da ka ji Yusra ta faɗa haka, tana nufin ta yafe maka ne. Sai dai bata furta maka kai tsaye ba. Don haka sai ka samu kwanciyar hankali ka dukufa wajen neman gafara Allah. Wannan gaskiya ne, ni ma abin da na fahimta daga maganar ta kenan. Cewar Lawal. Adnan shi ma ya gaskata maganar sa, haka sa Abba da Momi. Wannan ya sa Munir ya ji sanyi yaran sa, ya daina kukan tare da share hawayensa. Abba ya ce su je masallaci su yi sallah, an kiran sallah azhar. Idan sun dawo sai a kare magana. Don haka suka fita. Lawan shine ya jagorance zuwa masallacin unguwar. Su ma suna zifi suka tafi sallar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.